Gaskiya ka fito gaba gada, babu mai iya karyata ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
A Rabbana Allah, gare ka mun ka dogara, mun ka bi ka, kai salati ga annabinka wanda kai domin a san ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Da Fatima da Ali sharifai masu sakwarran mayafai, walla ko an sa a faifai ba kamar su zuwa gare ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Fodiyo da Imam Khumaini, Shehu Tijjani Jilani, Kaulahi kabari kubani, dan abin sawa a bakka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shehu Zakzaki shugabana, shugaba gun malamina, Shehu Tura a ba su kaina, Rabbu kwato su wa dukka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shehu Yakubu mai kana'a, mai yi wa jagora da'a, kai wila'a kai mu baya, babu wanda yawa ya taka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Zambatin sarkin gida ne, dan haƙi na ya an ka danne, an ka ce shi na zibi ne, al'umma kuma sun ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Shi yake kare ma'aiki, an ka ce shi ne ya soki ɗan Aminatu maki, a ko'ina aka yaɗa haka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Dan yana ƙaunar Aliyu ɗan Abi Talib wasiyu, ɗan zina keken Aliyu, ko ya samu biyan kuka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Wanda na zama shugaban shi, ga Ali nan shugaban shi, ka faɗa aka fara haushi, gwamna yake san hallaka ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ga hadisi kan Aliyu, Aisha matar Nabiyu ta faɗa zikiru Aliyu ibada ne, kai kar abarka. Ya Aliyu, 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 ya Aliyu. Ya husadu Aliyu mutu, ay bi ghaizikum idatu, inna aishakum miqatu fi duna ukhra kadhaka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Sarkin gida taka da ƙarfi, a yabin alkabari sufi, silalatin Zahara sharifi, babu mai iya firgita ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gaskiya ka fitar a fili, gwamna ke son cin kazali, kai Abu Lahabi zalili, hasada ta hallaka ka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Malaman maja kumiko kunnuwa, zan ba ku sako, kun haɗe dukkan firaku masu taufidi da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Masu taufidi izala, salfiya tushen balala, yan ɗari ku masu gala, yan rububiya da shirka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Kun haɗe tamkar da gaske, babu sauran soke-soke, to a bayan soke-soke, walla sai sun kai ga duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Yan Izala da Salafiya da kun ka biya a baya, in ta bayyana sun yi karya, sai su ƙara faɗi ku ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Yaudara suka yi wa sarki, gun zaman ma bai da tsarki, yanda zai gaza buɗe baki, da midiyar su su zo su ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Sun ka gaza su girgiza shi, ya fitar da bayanukan shi, sai suka yi editin da gishi, wai yana ta gumi da kuka.
Minti 5.
To, shi ne tun farko shimfiɗar da na yi, magana ta gaskiya, a wannan tsari yadda aka tsara ba a biyo hanyar da zan ba da amsa ba. Tambaya za a iya yin ta taƙaice, amma amsa tana buƙatar a je full stop. Kwamishina na addinai, a muhadarar farko, a zaman farko ka faɗi sharuɗan da za a yi zaman nan. Wanda yanzu an canja su. An canja su gaba ɗaya, na zo na tadda sabon tsari wanda ba shi aka tsara ba. Gaskiyar magana, a bayan yanzu duk wata magana da za ta zama bayan an fitar da abin da aka yi, yanzu kuma zo a tsara wani abu daban waje ga wannan, gaskiya ba zan kuma amsa wata tambaya ba daga wannan. In dai zama na Allah ne, abin da na faɗan nan ba amsa ake gudun akwai ko ba a san a ji ta ba, a za a tsara da su duk sun yi ranjin komai. Yanzu kawai a zo da a zauna da ni a ce minti 10 zan warware karatun awa 3, kuma a rana ɗaya a yi a gama wannan zama. A gaskiya ba adalci ko kaɗan a wannan zama. Hanya adalci a koma kaset ɗin da aka kai wa kotu, kaset ɗin da aka kai wa gwamna, kaset ɗin da aka ɓata ni da shi a gari, a tattauna, sannan duk wata magana ta biyo. Fassarar mai Ashafa ba ta shafe ni ba, ba ta lazumta ta. Da haka a komo ni in faɗi dalilai na. Ni na magana, ni ya kamata in faɗi dalilai na. Saboda haka ba zan kuma amsa wata tambaya ba, ba cikin abin da aka kai wa gwamna ya fito ya faɗa wa duniya ba. Magana ta gaskiya. Sannan mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda, kafin ka fita minti 1 da Allah, ina son in ce ma game da maganar da kai ta rikodin, idan ya zama dan ban san za ka yi wannan jawabi ba, shi yanzu na ɗabi minti 1 na yi. Idan ya zama ba a yadda a ɗauka ba, sai dai iya wannan kyamaru da mu san ko na suwaye ba. In an gama kuma ba mu san me zai fita ba, su kaɗai aka da su ɗauka, mu ba mu da haƙƙin mu ɗauka. To a gaskiya ba zan ci amana ba, na danna na ɗauka dan an hana press na wasu shigo nan, duk da kyamaru nan ba ko ɗaitawa, kuma kyamara za a iya sa ta, za a iya hana ta, abin da aka dama shi zai fita. Don haka in an ce a zaman nan dole ba a yadda ya zama ina da rekod na zaman ba, to zan haƙura yanzu in goge abin da na ɗauka. Kuma daga yanzu wannan hukuncin duk da ake ganin ya dace kawai a je, amma ba zan kuma amsa wata tambaya waje ga abin da aka kai kotu, aka kai wa gwamna, aka ɓata ni a gari. Yanzu kuma a zo wata magana daban, an gama tsara ta, an yi arancin da ba yadda za ta warware a minti 10, minti 30 ma ba zai yiwu ba. Kuma a ce a haka alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i, ba zan iya ba. A ɗaure ka ɗaurin butan malam, a jefa ka Bahar Maliya, a ce kakka jiki. A ya kamata a tawo kan maganganun da aka gamsu da su, aka kai wa gwamna, aka kai wa kotu, aka ɓata suna da su, one by one. In mun gama a dawo gobe, da annabi bai wuce haka ba, mu yi wata muna yi. Ga littafai nan da na to da su, duk abin da na to da shi akwai anan, duk abin nan tara na fitar da su. In su ne ake son nuna, a tambaye ni ina yake nuna, saboda an fitar min da wannan, na sani, na tsara, kuma nuna kawai guri zan yi, babu jan baki ko su su ja. In an amince ni na ja, fassar da suke cewa ba daidai ba su yi, malaman da suke cewa za ta baya, duk na shirya wannan kan maganganun da aka fitar, aka kai wa gwamna, aka kai wa sarki, aka kai kotu.
Gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Application ne ya maida Abdul Jabbari yanda sun kaso a gani makida, gafilai kuma sun ka ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Sai mu ce kul ja alhaku wa zahaqal batil nifaqu, Gwamnatin gaula da kiko, kwangila ta ciyo a Makka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Ya sayawa kan sanara, dandala ta zo da naira, ga jininmu da ya kwarara, ƙarfi nauyin shi ya ɗauka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gwamna ya ce su sun ka sanya da masarauta a tarriya hanya, a hana tattaki da gayya, polisa wa kisa da duka.
Da gaskiya ka fito gaba gadi, babu mai iya karyata ka.
Gwamna, gawar 'yan uwanmu ka ɓatar mana, ka hana mu.